La famille, Star Boy daga Germany. La famille, kwana 2 kun ji na shiru. TikTok ya yi bloqué na, ko na yi magana ba ta ya ko ina, ko mutum 10 ba su kallon bidiyo na. Tellement que TikTok yana abun gana. Ni da shi ba mu nan gane mai juna. Ba wannan ba. Kamar da kuka sani, cikin abin da muke, ko da za a yi mutum biyu su kalla, zan ci gaba da bidiyo. Saboda haka nan, ko yanzu zan yi magana ne akan Mai Dalili, saboda Mai Dalili shine ke ƙoƙarin ya ga ya sa wani da rabuwar kanu tsakanin musamman mu matasa. Bari ku ji, akwai wani attack da aka kwanan baya inda shugaban nan kasa suka yi magana, yake karyata da wannan magana kiri-kiri. Ku saurare shi.
Al'amarin ya ba da dama mamaki ganin cewa sun hito cikin gaugawa sun yi sanarwa. To amma gaskiyar abin da ke faruwa a game da wannan lamari, babu gaskiya cikin zancensu. Idan kuka saurara da kyawu sanarwar da suka faɗi cikin telan su ta farfaganda, cewa suka yi bilan provisoire. Kamar wai adadi ne na wucin gadi. Abin da ke nuna cewa su kan kansu kenan akwai shakku cikin zancensu, sun tabbatar da kamar abin ba haka nan yake ba, maganar ba ta kare ba. To abin tambaya a game da wannan lamari, ina kururuwa da ake yi ta cewa da an taɓa Mali?
Kai dai kai ku nesa, magana ta yake ta an yi attack, ƙasa ta yi ta bayyana ainihin abin da ya faru, ya ce ba haka nan bane, ƙarya suka. Gidan tele na farfaganda yana ƙoƙarin ya mai tele, to shi kuma nashi da yake to yana ya baɗi da shi kuma mai sunan shi. Ni fata na guda, Allah sa mutane su gane manufar Mai Dalili. Allah Ubangiji ya sa mutane su gane manufar Mai Dalili. Ni shine fata na, shine ƙoƙarin da nika ina yi wa duk lokacin da zan yi bidiyo, na ƙoƙarin mutane su fahimci wani abu. Mai Dalili dan ture ne, Mai Dalili dan ture ne. Yanzu ta kai ta kawo, ba wai shi so yake Bazoum ba, ainihin Bazoum ba ne yake so, a shi turo shi ne ake. Saboda haka na an ci Buba ya ce partage. La famille, muna cikin yaƙi na social media, waye ma juna da kanu, tabbatar da mutane cewa mu ƙasa ta muka sa gaban mu, ba kowa ba. Ko kai mai kallo na ka zama shugaban ƙasa, ka za mu bi ka kuma mu tallata ka inda da manufar ka guda irin ta CNSP. Wannan magana ita ce magana. Saboda haka nan a ci gaba da wannan bidiyo ka a biyo mu ko lokaci, za mu ci gaba da fashin baki yadda mutane kamata su gane. Saboda haka la famille, ina nan, ko da mutum biyu za su kalli bidiyo, zan ci gaba da yi sai inda suka bani free. Saboda haka nan wanga ma ba lalle bane. Na barku da wannan Star Boy daga Germany. Bam.
'Yan Nijar, ku bar manta. Yau mu a cikin Nijar ba mu da wani wanda muke ji da shi kamar Baba Cani. Babu wani gwarzon da muke ji kamar Baba Cani. Wani irin cin mutunci ne ba ai mai ba? Daga cikin kuwa ya hito ya yi magana da cewa an ci mutuncin shugaban ƙasa? Ku nike cewa wasu daga cikin ku 'yan Nijar waɗanda kuke ganin dan kuna da aƙida guda da Fantami. Shi mutum iya shigo siyasa, ba a dibin malamtaka ta siyasa, siyasa shi ake dibi. Kuma kowa san ɗan siyasa yana ci ma ɗan siyasa mutunci. Daga cikin mayan arewa, Ali Isa Pantami yana cikin mai faɗa aje a cikin mayan arewa. Lokacin da Rarara yake yabon Ali Isa Pantami, yake zagin wani wanda yake adawa da su, irin su Lema ta yage da sauransu, yana yabon Isa Pantami. Daga cikin shi, zaman shi na malami, zaman shi na mai faɗa aji, zaman shi na malamin musulunci, me yasa bai taɓa hitowa ya ja hankalin Rarara ba da cewa abin da kake yi ya saba ma Allah? Saboda mi ba zai yi mai wannan abu? Saboda ya san da cewa siyasa ce, shi ma shi na cikin siyasa. To don haka wallahi mutane, mu bambance malamtaka, mu bambance siyasa. Yau idan malami yana cikin masallaci yana yi wa'azi, sunan shi malami. Idan yana da'awa, sunan shi malami. Idan yana kira ga a zo a bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin karantarsuwa, sunan shi malami. Amma idan malami ya ɗebe riga ta malamtaka yassa ta siyasa, to sunan shi ɗan siyasa. Yau mu Nijar ba mu da, na faɗa muna so ɗai, so bi, so kaza, ba mu da wani shiga, ba mu da wani wanda muke shi kamar Baba Cani. Wani irin cin mutunci ne ba shi mu Baba Cani ba? Ali Isa Pantami ya taɓa hituwa ya sha hankali Rarara? Wani irin cin mutunci na ba shi mayya masu albarka daga cikin 'yan arewa, daga cikin 'yan Nijar? Ali Isa Pantami bai taɓa zakkuwa yi mai abu. Ai aka ce idan babba bai ji kuma hawan jaki, To jaki zai yi tutsu ya kada shi. Wallahi siyasa shi yasa muke kira ga 'yan Nijar, wallahi mu rabu da siyasa, ba alheri bace ba. Saboda siyasa za ta sawa mutum ko malami ne, in bai jam'iyyarka, wallahi za ka iya zagi ne. Mutum ko ya aihe ka, in bai jam'iyyarka, za ka iya ci mai mutunci. Mutum ko da yana da gaskiya, in babu cikin jam'iyyarka, za ka iya ci mai mutunci. Allah ya ji kan Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya ce a ashe abin canke-canke ne. To Allah ya sa mu dace. 'Yan uwana 'yan Nijar, mu ma Allah godiya da Allah ya raba mu da wannan fitina ta siyasa. Yau ku diba yanda ake zagin malamai cikin waƙa ya Professor Isa Pantami. To duka wannan lokacin da ake yabon shi bai hito yace abin da ake ba daidai na ba. Don haka siyasa wallahi guba ce. Allah ya raba mu da siyasa. Wannan mulki namu mai albarka na Baba Cani, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya kama musu, Allah ya kama mu ƙasar mu ta Nijar. Mu ci gaba da yi mu ƙasar mu fata na alheri, 'yan uwa, kuma mu bambance siyasa da addini. Ɗan siyasa ko shi ke ba duka duniya karatu, idan ya shiga cikin siyasa, to wallahi sai an samu wanda zai ci mai mutunci. Saboda mi? Saboda in mawaƙin shi na yabon shi, komi malamtaka ta ba zai iya hitowa ya ce a'a, bari zagin wance ne ni ka yabi ni bai kuma bai yayuwa ne a yaba ka ba a zage adversary ɗinka ba. To don haka wallahi siyasa ba alheri ba ce ba. Mun gode ma Allah mu 'yan Nijar, kuma 'yan Najeriya ya kamata ku waye, hankalin ku ya waye, ku san da cewa siyasa daban, malamtaka daban. Ali Isa Pantami, in ma Rarara zage shi, ya zage shi matsayin ɗan siyasa, ba ya zage shi matsayin malami ba, a ya zage shi zaman ɗan siyasa. Wannan shine ya kamata ku sa ga kwakwalwar ku ta yi muku tunani, saboda irin abubuwan da malumman Najeriya suke sa ku 'yan Najeriya, ya kamata ku yi hankali, ku yi tunani.
Idan Allah ya kai mu gobe, akwai demi final da za a yi. Idan Allah ya kai mu da safe, kada ku saki a baku labari. Wannan demi final ɗin za a yi. 'Yan kokowa huɗu suka rage: ɗaya Maraɗi, ɗaya Niamey, ɗaya Agadas da kuma ɗaya Doso. Maraɗi akwai Aibu Hassan, Niamey akwai Abba Ibrahim, Agadas akwai Murtala Abdu, Doso akwai Dala Sufiyan. Wannan su ne 'yan kokowan da suka rage a halin yanzu. Za a yi demi final gobe da safe, da marici a yi final. Kokowa biyu ce za a yi gobe, saboda yau quart de finale ce aka yi. Kuma kun ji daɗin wannan kokowa da labarin da muka kawo muku na kokowa. Mutane na ta tambaya ina ake sanya kokowa ga. Za ku shiga Facebook, ku rubuta Kokowa TV, za ku ganin ta a can, ko kuma ku shiga YouTube, akwai masu azata a YouTube, su ma za ku iya kallon ta. Waga kokowa ba irin ta ƙasa ba ce bale Télé Sahel su saka ta. Saboda haka su ma suna aiki da mega. Za ku ɗora yi musu contribution haka, kuna ɗan jajjewa musu ko 1000 francs ko 500 ko kuma kaza, domin su samu ƙarfin gwiwa su ɗora hauda muku en direct. Dan ɗazu da safe ina jin yana ganin korafi, ya ce da kyal in yayi en direct ɗin nan, saboda connexion c'est cher au Niger, tsada, mega ta yi tsada. Amma Allah da ikon shi, na commentaire kin wani ya ce "Send me account", ya mai haka, ya ce to insha Allah zai hau da live kin. Kuma haka aka yi. A commentaire, duk wanda yake bibiyan shi, in ya karanta commentaire ya ga yadda aka yi. Saboda haka Allah a kama masu ba da labaran kokowan gargajiya, su kaɗai ba za su iya ba. Dole ta wannan hanyar ce mutane ke samu suna wallafa muku labarin kokowan gargajiya. Da kuma in dai Télé Sahel ba su hauda ba, waɗannan masu tafiya suna haudawa a YouTube, a Facebook, wallahi suna ƙoƙari sosai 100%. Saboda haka al'umma, ku kama musu da Allah, ku kama musu. Me faru? Ina muku fata alkhairi. Ni ban ci a kama musu, su dai za ku kama ma. Ni kawai in an gama na zo in ba ku labari. Eh, su ne ke haskawa.